Sai Allah ya sa sanadiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanadiyyar annabi, sai Allah ya sa mu aka ɗaga mana ƙafa. Shi ne Allah ya cewa wa awful kaila, ku cika mudu gaba da wanda ake da kuke yi gaba ɗaya, kar ku fara ku kasance daga cikin bayi masu tauye mudu. Allah ce wazinu, idan za ku auna ma mutane kaya, ku auna masu wannan kayan bil qistas, da mudu mustaqimin madaidaici. Kar ku yadda ku riƙa auna mutane aiki kayansu da mudu tauyayye. Allah ya ce ku sani cewa wala tabqasu nasu ashya'ahum. Allah yake gaya mana, yake cewa kar ku riƙa tauye ma mutane kayayyakinsu. Wala ta'asau, kar ku fara ku ƙoƙari kuna banna fil ard, a bayan ƙasa. In kuka yi haka, mufsidina, za ku daga cikin bayi mabannata ke nufin ji Allah. Yana gaya mana wannan ne saboda mu ƙara gane wane ne Annabi Shu'aibu, mu kuma wani irin arziki muka ci daga cikin arzikin manzon Allah. Wa'annan an turo musu annabi kada saboda suna tauye mu, kuma yi musu wa'azi har aka yi munzalin da cewa za ka ji wani ƙarke suka yi a gaba. Allah ya kiyaye.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
الله أكبر.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. Allah yake gaya mana, ya ce ya Rasulullah, ka ji ba irin wannan abin da jama'an Annabi Shu'aib.